8 ga watan 8, watan Sha'aban, hijira ta manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443, wanda yau ɗin ita ce ranar 11 ga watan 3, shekara ta 2022 a waccan kalanda mara asali. Abinda huɗuba take magana a kai yau insha Allahu ta'ala, innahum mas'ulun, kowa sai an tambaye shi. Taken huɗuba, kowa sai an tambaye shi. Idan aka ce kowa, to ana nufin kowa ya shigo ciki. Kowaye kai, kowa ce ce kai, kowane ne ne, babu wanda Allah zai bashi ya wuce haka nan ba tare da ya tambaye shi ba. Allah ka ba mu ikon amsawa. Ya Allah, ka sa tambayar da za a yi mana mai sauƙi ce. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode wa Allah, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi, ba ka da wanda ke iya ruɗa shi ya ɓatar da shi. Wanda Allah ya ɓatar da shi, ba ka da wanda zai iya kimtsa shi ya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lallai manzansa Annabi Muhammad, ina shaidawa jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi wannan bagire nasu har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta same mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, tsayuwa ta gaskiya. To kaji, bayan haka, ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah masu daraja, fal insanu lan yutraka hamalan. Ba yadda za a yi a ƙyale mutum kara zube. Mutum Allah bai ƙyale shi kara zube, yana aiki ba hisabi, ya yi ka tobarar da ya ga dama kyauta. Allah bai ƙyale mutum haka nan. Wa yufsidu fala yuhasab, mutum ita ɓanna ba uquba. A'a, idan mutum ya tono Allah, ya tono Allah, ya tono Allah, ya wa Allah galas, ya abin da ya ga dama, to can sai Allah ta'ala ya taɓo shi. Haka Allah yake yi. Mu ma da muke ta saɓo, muna ta saɓo, muna yin yadda muka ga dama, yanzu ko Allah ya taɓo mu. Ya Allah, mun tuba. Allah ya taɓa mu kuma mun taɓu. Allah, mun tuba. Mutum Allah baya ƙyale shi haka nan. To kaji, musulunci ba kamar demokaradiyya ba ne, a yi ta ɓarna ba hukunci, a yi ta sata, a yi ta ɓarna, a yi ta yin yadda aka ga dama. Idan aka tambayi waɗanda suke da alhaki, sai mutum ya gaya wa 'yan jarida cewa shi ma bai san daga inda matsalar take ba. A demokaradiyya ake haka. Kai ne gwamna, kai ne shugaban ƙasa, kai ne ciyaman, kai ne kaza, al'amura sun lalace. Da yake demokaradiyya ce tsari na mahaukata da marasa hankali, idan aka tambayi mutum daga ina matsalar take, sai ya ce wai bai sani ba. A matsayinka na wanda aka ba riƙon amana, ka ce baka san daga inda al'amarin yake ba, kamata ya kafin a tambaye ka zama ka sauka, inda kana da hankali. Kai da kanka ka sauka, ka ce to tunda ban iya riƙe amana ba, har matsala tana iya afkuwa, ban san daga inda ta fito ba, kuma ban san inda ta dosa ba, kamata ya in wa kaina adalci in maida muku amana ku. To amma a Najeriya kai ba mu taɓa jin labarin wanda ya sauka daga mukami ba saboda tsoron Allah. Saboda tsoron Allah, sai dai a wajen Turawa a ce mutum ya gaza ya sauka. A Najeriya mutum ya kusa mutuwa, ga shiga kabari, amma yana son zama shugaban ƙasa. A Najeriya mutum ya tsufa ya tsufa, gwamnati ma ta gaji da shi, ta gaji da aikinsa, ta sallame shi, sai kuma ya dawo yana neman gwamna. To wadda ma kai wa aiki tun kana matashi ta gaji da kai, ina ga al'umma. Allah ya gyara zukatanmu. Allah ta'ala ce a yahsabul insanu an yutraka sudan. Mutum yana zaton za a ƙyale shi ne kara zube, an yutraka sudan. Tambaya Allah yi, ba dan bai sani ba. Bi ma'ana Allah yana gaya mana, kai mutum, ba yadda za a yi Allah ya ƙyale ka haka kawai Ba bincike, wallahi ba zai yiwu ba. Don haka kowa za a tambaye shi a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Za a tambayi bawa akan aikinsa, za a tambayi bawa akan maganganunsa. Ƙaramin abu da ya aikata sai ya sha tambaya, in ya aikata babba sai ya sha tambaya. Kai, idan mutum ya aikata ɗan kaɗan sai an tambaye shi, idan mutum ya aikata mai yawa nan ma ba za a ƙyale shi ba, sai ya sha tambaya. Eh, Allah ta'ala yake cewa waqifuhum innahum mas'ulun. Wasu mutane za a tarkato su, za a yi wurin Allah da su, sai Allah ce ku tsaida su tukuna, za su sha tambayar wulakanci. Za a tambaye su an zulmihim ibad, yadda suka zalunci bayi, mugunta da cutarwa da suka yi wa bayi, za a tambaye su. Wa an a'malihim wa aqwalihim, ba za a ƙyale su ba sai an tambaye su akan ayyukansu da maganganunsu. Duk abin da ka aikata sai an tambaye ka. Wallahi jama'a, wannan wahalan mai da ake yi, bayin Allah suna shan azaba. Wani zai iya awa 3 a rana, wani ya awa 5 a rana saboda wahalan man fetur. Idan mu ba mu da bakin da za mu tambaye ka a duniya, ranar tashin alkiyama sai Allah ya tambaye ka dalilin da ka tsoma mutane cikin fitina. Eh, kuma shi Allah ba a yi masa ƙarya. Babu wanda zai tsaya gaban Allah ya ƙarya ba shi. A nan kana iya gwangwajewa kai ƙarya kai da ka ga dama, amma ban da gaban Allah. Allah zai tambaye su akan zaluntar bayi, yadda aka yi suka bari ana binne mutum 70 rana ɗaya, mutum 60. Mun ji abin da ya faru a jihar Kebbi. Bayan Allah sama da mutum 60 an kashe su, an bar 'ya'yansu cikin garari, an bar matansu cikin wahala, ba abin da gwamnatoci za su yi masu na a zo a gani. Allah ba zai barka ba sai ya tambaye ka. Allah ta'ala ba zai ƙyale ka ba sai ya ji dalili. Yadda kuke zaluntar bayi, Allah ba zai sa muku ido ba. Allah sai ya yi tambaya. Yadda suke zaluntar bayinsa, Allah zai tambaye su dalili. Sannan Allah ba zai bar mutane ba sai ya tambaye su amma kanu yaftaruna fi duniya, kan kirkire da kage da suke yi, malan sharri da cin mutunci musamman na malamai. Eh, ƙagawa malamai sharri ba dare ba rana, yi wa addini sharri ba dare ba rana, babu abin da Allah zai bari sai ya tambaye ka akai. To kaji, Allah ta'ala zai tambaye su malakum la tanasaruna. Yau me yasa ba za ku haɗa kai ba yadda kuke haɗa kai a duniya kuna tsoma mutane cikin wahalar man fetur? Kuna haɗa kai a duniya kuna tsoma yaran talakawa cikin zanga-zangan malamai. Yanzu dai an rasa waye mai gaskiya waye mai ƙarya tsakanin gwamnati da malaman jami'a. Eh? Amma dai su 'ya'yan talakawa suna gida zaune. Yanzu haka maganar da muke maka, primary school ba su aiki, yara suna gida zaune. Idan ka je ka duba, 'yar buƙata ce kaɗan, kuɗaɗen al'umma ne da haƙoƙin bayan Allah wani zai haɗa ya sa kamar tabarma ya naɗe su ya sa aljihunsa, kuma ana kallonsa, ba za a iya ce masa a'a ba. Eh, malakum la tanasaruna. Yau me zai sa tun daga ku gaban Allah kuma wuta za a kai ku, me zai sa yau ba za ku taimaki juna ba? Litakhlisi ba'dikum ba'dan, ka kwaci abokinka da ka ƙwace shi a duniya, wanda ka tsaya mai ka rufe laifinsa, yau ka ƙwace shi in ka isa. Ya kai lauya, yau ga wanda ka kwata a duniya ya yi zamba cikin aminci, yau ka ƙwace shi in ka isa. Malakum la tanasaruna. Shin mi ke hana ku taimaki juna? Eh, askariyan, ta ƙarfin soja, ku ba da soja ai ta kashe mutane. Yau ya ba za ku taimaki juna ba? Iktisadiyan, ta ɓangaren kasuwanci da tattalin arziki, kun karya wanda za ku karya, kun ɗaga wanda za ku ɗaga. Yau me zai sa ba za ku yi haka ba? Kai wa siyasiyan, a siyasance an haɗa kai da kai an cuciwa ne, an haɗa kai da kai an ƙwari gari kaza, an san mutum ba mutumin kirki ba ne, a haɗa kai da kai a ɗauko shi a ɗora wa jama'a. Eh? Yanzu wannan siyasa da ake tunkara, Idan ba Allah da kansa ya tsare mutum ba, ƙarshe ya fada cikin halaka. Za a ga wato ɗan siyasar garinku kamar yana ƙaunar ku. Ɗan siyasar garinku, waye zai ba shi kuɗi? Ya ga dama ya sai da ku gaba ɗaya. Ya ga dama ya sai da ku. Wallahi malam, abun lil'asaf, abin bakin ciki, hada malama addini. Ya je ya ce ni ne shugaban ƙungiya kaza, ni ne shugaban jama'a kaza, ni ne shugaban kaza, don haka jama'a ta ga su, ga ma hotonsu lokacin da nake wa'azi. A ɗebo abin da za a bashi a bashi duk ya sai da mu. Kaga babban malami 'ya'yansa na karatu ƙasar waje, ana ganewa ai, yana cikin jin daɗi da manyan motoci, mabiyansa na cikin yunwa da talauci. Idan sun yi magana kuma ya fito minbari ya ce to tawaye dai bai kyau, ba kyau, Allah ya hana tawaye ga shugabanni. To kai kuma zalunci akwai kyau ko? Ko ba haka ba? Eh? A ina ne Allah ya ce ka cika koshi ka ƙyale saura da yunwa? Allah shiga ta mala kawo ayan muji. Ko dai ba mu san fassara ba za mu dan iya gane ba. Ashe kaga abin duk gaba ɗaya Allah ya sauwaƙe. Su ko 'yan siyasa idan suka ce wane suke so don ya ba su kuɗi ko ba ya da kirki sai sun ƙaƙaba muku shi. To wannan zaluncin da ake ranar tashin alƙiyama Allah zai ce me zai hana ku yi shi yau? Sai su shiru su kasa ba da amsa. Duk wanda ake haɗa kai da shi, duk wanda yake ba da wata gudunmawa ta sirri wajen cutar da addini ko al'umman musulmi, to ranar tashin alkiyama sai Allah ya masa wannan tambaya. Malakum la tanasaruna. Sai su shiru. Mala'iku sai su ba Allah amsa su ce bal humul yawma mustaslimuna. Ya Allah, yau sun miƙa wuya, yau ba su iyawa, ba su da dubara, yau ba 'yan sanda, yau ba soja, yau ba su da INEC, yau ba su da gida kaza, ba su da abu kaza, yau ya Allah sun miƙa maka wuya, abin da ka ce shi za a yi. Sun miƙa wuya. To kaji li'ajizihim, saboda kasawarsu. Kuma a ci gaba, wanda ya daɗe a duniya ya shekara 100. Eh? Duk wanda ya shekara 100 za a ga bai da amfani, ko shawara ba a yi da shi. Duk wanda ya shekara 100 za a ga bai da amfani, ko shawara ba a yi da shi. Sai dai ko in malamin addini ne, albarkacin alƙur'ani, albarkacin alƙur'ani kaga yana iya magana a saurare shi. To shi ma ba dan shi ba ne, dan alƙur'ani ne da darajan saƙon Allah da ke tare da shi. In ba haka ba wane mutum? To kaji yanzu akwai wanda suna zaune a kujera jikinsu na rawa, suna shirin haɗuwa da Allah, kuma da su aka kulla tsiya ta ku a ƙasar nan da sauran ƙasashen duniya. Shi yasa Allah ta'ala ce inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana nan a madakata, yana jiran kowa zai zo ya iske shi. Allah ka samu je da ainihin aiki na ƙwarai. To kaji, don haka ya ku ƴan uwa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin wani dogon hadisi yake ba mu labari cewa lokacin da za a yi busa a ƙaho, thumma yunfakhu fihi ukhra, a yi busa ta biyu, fa idahum qiyamun yanzurun. Ana yin wannan busa za mu fito daga kaburburanmu, mu zo mu tsaya muna kallo, ba gida gaba ba gida baya, ba tudu ba kwari, ba wurin gudu ba wurin tsira, ga mu tsaitsaye mun fito daga cikin kabari muna jira a ba mu umarni ina ake buƙatar ganinmu. Ga mu tsaitsaye. Annabi ke ba mu wannan labari, fa idahum qiyamun yanzurun thumma yuqalu ayyuhan nas, sai a ce ya ku mutane, halumma ila rabbikum, ku yi nan gaba ɗaya, kowa ya isa gaban ubangijinsa. Sai an yi nisa, Allah ya ce waqifuhum innahum mas'ulun, a dakatar da su, akwai tambaya kafin a wuce, akwai tambaya. Malam, tambaya da za a yi a filin alkiyama babu ƙarya, babu magu-magu, babu ciwa-ciwa. Allah ya ce a tsaye da mu. Annabi yake ba mu wannan labarin, hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 240. Shi yasa wannan rana Allah ya kira ta yawma tubular sara'ir, ranan tonan silili, ranar tonan asiri. Kana ji ana wa wane tambaya, kafin a kawo kanka ka san abin da tambayar wane take nufi. Ranar tonan asiri. Allah ta'ala ya ce ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid duniya, ku ɗin nan ku kuka tsaya masu a gidan duniya, ku ne kuka ba su goyon baya da dukiya da sojoji da lokaci, aka yi wa addinin Allah barna.
Aka cuci bayin Allah, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati. Yauwa zai tsaya gaban Allah ya ƙwace su? Akwai? Babu. Ya Allah, Allah ka tsare mu. Babu al'ummar da za ta rungumi taimakon zalunci, babu al'ummar da za ta rungumi taimakon zalunci da azzalumai face al'amarinta ya zo da muni. Duk waɗanda suka rungumi taimakon zalunci da taimakon azzalumai, malam, ƙarshen su baya kyau. Ka je ka duba ka gani waɗanda aka yi, to na yanzu ma ba daban ba ne, ba za su sha ba. Allah ya gyara zukatanmu. Kowa zai sha tambaya gaban Allah. Hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min da'in da'a ila shay'in, babu wani mai kira da zai yi kira zuwa ga wani abu, illa kana mawqufan yawmal qiyamati laziman la yufariquhu. Face an tsai da kai, ga ka ga abin da kake kira gare shi yana lizimtar ka, baya rabuwa da kai. Idan ba mu gane ba, duk wanda ya kira akan wata bid'a, ranar tashin alkiyama za a tsai da shi, ga shiga bid'arsa, yayi nan ta bi shi, yau muna tare ba rabuwa. To kaji, wanda ya kira zuwa ga wani aiki mummuna, ranar tashin alkiyama aikin na tare da shi, yana bin sa duk inda ya shiga. Kai, duk wanda ya kira zuwa ga wani ɗan siyasa, ranar tashin alkiyama za a haɗa ka da shi da abin da ya aikata, a tambaye ka, kai ne kai sanadiyar wannan ya zo mulki, kai kai sanadiyar abin da ya aikata, me za ka faɗa a kai? Don haka ko ɗan siyasa za ka gayyato wa jama'a, ka je ka gayyato mutumin kirki, kuma ka gayyato shi domin Allah, ba domin an baka na kokon safe ba. Duk abin da ke hannunku mai karewa ne. Waɗanda aka ba kuɗi suka sai da al'umma, duk mai shekaru a nan ya san an yi haka. Eh, ƙasan nan aka zo aka hana kowa tsayawa takara, aka tsaida mana gingima gingima arna guda biyu. Ko ba haka aka yi ba? Wasu mutane suka karɓa abin da suka karɓa suka sa aljihu. Yanzu abin da suka karɓa ko dai ya ƙare ko ba su cin shi cikin jin daɗi, domin sun tsufa. Don duniya idan ba mutuwa akwai me? Akwai tsufa. Aka zalunci jama'a. Wai idan aka sa arna a mulki za a zauna lafiya? An zauna lafiya? Ba a zauna lafiya ba. Bin Allah ke sa a zauna lafiya, ba zaɓa arne ba. Ana zama lafiya ne idan aka yi wa Allah biyayya, ba idan aka kawo wani arne don a daɗaɗa masa rai. To ko yanzu wani ya je ɗauko wani ɗan takara daga wani yanki wanda ba mu gamsu da addininsa ba, ba mu gamsu da halayensa ba, musamman a tarihi muna da tarihin ya taɓa cutar al'ummanmu, wallahi ba za mu zaɓe shi ba, kuma ba za mu ce a zaɓe shi ba. Yawwa, komin girman malintakka, idan ka yi kira zuwa ga Allah ne za mu saurare ka. Idan ka yi kira zuwa ga aljihunka sai mu ƙi sauraren ka, domin wani abu naka. Bare wani ɗan siyasa wanda mu'uzami ba kima gare su ba, bare daraja. Ce ku jama'a mu ce a'a, mu ba jama'a ka bace, da baka barin mu da yunwa. E, da baka kai 'ya'yanka makaranta ka ban namu, inda jama'ar taka ce baka yin haka. Duk gaba ɗaya masallacin nan ka ce wane ne ɗan siyasa ya tashi kai 'ya'yansa makaranta ya ce haɗo da naka guda biyu a kai su gaba ɗaya, tunda kai jama'a ta ne? Akwai wanda ya maka haka? Eh, ashe ba naka ba ne. Idan yana buƙatar ƙuri'a ka shine yake naka. Allah ka gyara zukatanmu. Duk wanda ya kira zuwa ga wani abu, ranar tashin alkiyama abin da kai kira gare shi sai ya liƙe maka, ba ka rabuwa da shi kamar inuwa. Allah ka sa mu yi kira zuwa ga alkhairi. To kaji, ya ku ƴan uwa masu imani, Allah zai tambayi duk wani mutum akan amanar da ya bashi da kiwo. Ya riƙe wannan kiwon da kyau ko ya walakantar da shi? Allah zai tambaye ka game da mashair, filin da yake cikin zuciyarka, kalmominka, amanar da Allah ya baka ta dukiya, sai Allah ya tambaye ka taro taro, sai ka yi bayani. Allah zai tambaye mu akan 'ya'yanmu, ya muka tafiyar da 'ya'yanmu. Allah zai tambaye mu akan addininmu, mun taimaki addini, mun taimaki garinmu, ko ba mu taimaki addinin ba, ko ba mu taimaki garinmu ba. Mutumin da ya damu da mu, ya damu da addininmu, mu ma za mu damu da shi, kuma za mu damu da me abin da ya zo da shi. Mutumin da bai damu da mu ba, kuma bai damu da addininmu ba, Mu a matsayinmu na musulmi ba ruwanmu da shi, kuma ba ruwanmu da abin da ya zo da shi ko menene. To kaji, mu addini yana da mahimmanci a wurinmu. Karatuttuka da dama na sha maimaita wannan, duk abin da za mu yi mu akwai addini a ciki ko menene. Mu muna haɗawa da addini, saboda mu musulmi ba mu rabuwa da addini. Ba za mu yadda a yi mana wato infisalu dini an daula ba, ai separating abin nan menene life from religion, a ce rayuwa daban addini daban. A'a, da rayuwa da addini abu ɗaya ne, bal mu muna ma rayuwa ne don mu yi addini. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Bahaushe ya ce maso uwa ya so 'ya'yanta. Duk wanda ke ƙaunan mu ya ƙaunaci addinin mu. Mu ga kana tausaya al'umman mu. Yau azumi bai fi saura kwana 22 ba ko da uku. Har yanzu ina kaga ana rabon gero ko siga? Ina kaga ana shirye-shiryen azumin? A ina? Sai shirin siyasa, an cire wancan, an tura wancan, jam'iyya ta kori wannan, an yi rigima a fati. Ba shine abin da ke gabansu ba, ba addini mai dame su ba. Allah gyara zukatanmu. Duk wata da abin nan badakala da ake yi, malam, sai an baje kolin ta a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Shi yasa Allah ta'ala cikin suratul Hijiri aya ta 92 zuwa 93 Allah ta'ala ya ce fa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Allah ya ce wallahi gaba ɗaya sai mun tambaye su ɗaya bayan ɗaya, babu wanda Allah zai bari. Akan me za a tambaye su? Allah ta'ala ce amma kanu ya'malun, abinda suka kasance suna aikatawa kowa sai yayi bayani. Na'am, innahum mas'ulun, tabbas za a tambayi kowa an amwalihim wa haqqil faqir. Za a tambayi kowa akan dukiyar da ke hannunsa da kuma haƙƙin talaka. Haƙƙin talaka na zakka, bai kamata talaka sai yayi maula ba a bashi zakka. Zakka haƙƙin Allah ne, dole ka bayar. Tsakanin wata ɗaya zuwa azumi, malam, na samu tambaya akan zakka ban san iyaka ba. Tambaya akan zakka, kowa ƙoƙari yake yi dubara ya nuna cewa wannan kuɗin da yake da shi, wallahi wannan kuɗin na siyan kaza ne, na yin kaza ne, ya za a ya kauce bai ba da haƙƙin talaka ba. To duk wanda yake da kuɗin zakka, duk wanda yake da kuɗin zakka bai fitar ba, muna roƙon Allah ya mai da shi talaka, kuma ya ba talakan zuciya shi ya bashi. Ko ba haka ba? Tunda Allah ya sa haƙƙin talaka a hannunka, kai kuma ka hana shi, to Allah ya karɓa arzikin a hannunka ya ba talaka, shi kuma Allah ya ba shi zuciya ya baka zakar. Ka gani, tunda Allah ya ce hannun da ke bayarwa ya fi wanda ke karɓa ko? Allah ya mai da kai wanda ke bayarwa baka gode ba ko? To ana roƙa maka Allah ya mai da kai mai karɓa, tunda ka fi son haka. Wani zai ce ya haka ko? Eh? To idan baka son haka, ka riƙa fidda zakka. Shi yasa muka ce wanda bai fidda zakka, zakka ba ganin dama bane. Ranar tashin alkiyama Allah zai tambaye ka game da dukiyarka da haƙƙin talaka a ciki, wal ja'i wal mahrum, da mai jin yunwa da wanda ba ya da shi. Kana taimakon wanda ba su da shi. Yanzu ga azumi ya zo, a fito da madara, a fito da suga, a fito da abinci, a fito da kuɗin cefane, a taimakawa talakawa su shiga watan Ramadan cikin ni'ima da sauƙi. Allah ka ba mu iko, Allah ka sa mu za mu taimaki wasu, Allah ka sa mu ne za mu taimaki wasu. To kaji, Allah zai tambaye su an tajabburihim, girman kai da zalunci da suke wa mabiya, kai hana su ɗan abin da ya dace na rayuwa. Allah ba zai barka ba sai ya tambaye ka. Rayuwa mai mutunci, kaga rayuwar da muke ciki mala rayuwa ce mai kaskanci. Idan Allah ya rufa maka asiri, 'ya'yanka da matanka lafiya, ba za ka san abin da ake ciki ba. Ka je asibiti, mutum ga matar shi kwance ko ga ɗan shi kwance, a ce ba gado, wai ba gado. Wasu asibitocin da aka tadda ba a gina sabbi ba, jama'a sun karu, ba a samu sabbin likitoci ba, rayuwa mai daraja babu. Yau wutar lantarki ta gagara, babu ruwan sha ga jama'a, babu ɗan abin da ya kama ɗan kaɗan, amma an hana wa talakawa. Allah ka ba mafita. Allah ta'ala yake cewa wal yas'alu ma anfaqu, wato Allah ta'ala zai tambayi abin da suka ciyar. Ka bayar, Allah zai tambaye ka. Ka san akwai masu cewa wai sun ciyar da yara miliyan kaza a makarantar firamare. Ni da za a taimaka a kai ni firamare in gani. A ni za ni gani, saboda abin da na gani shi zan shaida. Duk da za a ciyar da yaran nan miliyan kaza, don Allah a gayyace ni mu je a yi a gabana. Duk wanda ka tambaya sai a ce a gari kaza, in ka tambaya sai a sake cewa a gari kaza. Su kuma 'yan garin sun san ƙarya aka yi musu, ba a ci da 'ya'yansu ba. Mun ci da yara miliyan kaza a makaranta, mun taimaka wa manoma kaza, mun raba wa mutane gidaje, mun fidda mutum kaza daga talauci. Ina wanda aka fidda daga talauci? Ya daga hannu mu gan shi. Duk wanda ya san an fidda shi daga talauci, daga hannu. Ko ku zo ku nuna mana wanda kuka fidda shi daga talauci, kuma me kuka yi masa, me kuka bashi? Kun dai raba wa kanku abin da ke cikin lalitar gwamnati, kuma Allah zai tambaye ku ranar tashin alkiyama. Shine tunatar wadda muke muku. Eh, Allah yana ganin kowa. Allah zai tambaye ku akan shugabanci da jagoranci da al'amuran siyasa. Duk Allah ba zai bari ba. Don me? Siyasa abu ne da yake faruwa cikin mutane. Yau duk wanda kaga ya zama shugaba dalilin siyasa ne, ranar tashin alkiyama sai Allah ya taimaki, wato sai Allah ya tambaye shi, ya yi amfani da wannan dama, ya yi abin da ya dace ko son zuciya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yawma ta'ti kullu nafsin, ranar da kowace rai za ta zo, tujadilu an nafsiha, kowa yana so ya kwaci kansa ne gaban Allah. Eh, wa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, Allah zai tara ma kowace rai abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. Masu kare ƙarya, masu kare maƙaryata, ranar tashin alkiyama kuna iya kare kanku? Eh? Masu kare ƙarya, wai mutum ya zo ya ce ƙasan nan ba a yunwa, wai mutane ne kawai suka yawaita kuka, ba a yunwa. Malam, kafirai fa wanda ba su la ilaha illallah, kafirai, ƙasashen kafirai, lokacin corona kowa yana gani a talabishin, abinci ne a kan titi gashi ajiye da ruwa da komi, ɗauka za ka yi kawai ka shiga gida, tunda an hana ka fita an baka abinci. Mu don Allah wa aka bi da abinci? Eh? Ba sai ƙarya ba da siyasa, a auna rabin mudu a sa a leda, a sa stika ta siyasa, wa wannan shine COVID-19 support, wane ne wane ne, ƙarya. Kuma wani ya fito, duk wanda ya fito ya kare ɗan siyasa ko ya ƙarya ba sosai yake ɓata mai rai ba irin malami ya fito yana kare maƙaryaci. Kaga kura da shan bugu, gardi da amsa kuɗi, shi da aikata zunubi da zalunci, malam da kwashe zunubi. Kwarai kuwa, ai wani karin magana da Larabawa ke cewa idan ka aikata ɓarnarka kawai ka je ka ɗora wa malami, kai masa tambaya, ya baka mafita, kai ka fita lafiya, shi ka bar shi da aiki. Tunda bai san darajar kanshi ba, ai kaga sai ya burma, sai ya fito yana kare su. Masu kare ƙarya da kare maƙaryata, idan alƙiyama ta tsaya kuna iya kare kanku? Eh? Ka tambayi kanka, me kai wa addinin Allah? Wace gudunmuwa ka ba Annabi Muhammad? Wani irin amfani kai wa al'umman manzon Allah? Ka ɗauki nauyin marayu? Ka ɗauki nauyin masu karantar da Ƙur'ani? Shin ka gina makaranta addini? Ka taimaki da'awa? Ka tambayi kanka. An samu wani bawan Allah da ake ce masa Sumama ibnu Usalin, wanda Sumama asalinsa ba musulmi ba ne, sarki ne, yawa annabi laifi babba, ya kashe sahabban manzon Allah da yawa. Annabi ya ce duk inda aka gan shi a gama da shi, tunda ya kashe mana mutane shi ma jininsa ya halatta. Wata rana sahabban manzon Allah suna yawo a gefen garin Madina, shi kuma ga Sumama zai je aikin umara irin na jahiliya. Sai aka yi karon batta, sai waɗannan sahabbai suka cafko shi, sai Allah ya mai gamdakatar, duk cikinsu ba wanda ya san shi. Wallahi da kace-kace za su yi da naman shi yadda annabi ya ba da umarni, kace-kace za su mai. Sai Allah ya sa ba wanda ya san shi. Suka kamo shi, suka kawo Madina, suka ɗaure. Annabi ya fito sallah zai shiga masallaci, sai ya ga Sumama ɗaure. Annabi ya ce wa sahabbai, kun san wanda kuka kamo?
Suka ce a abu ba mu san shi ba. Annabi ya ce innahu Sumamatu bin Usalin, wancan ɗinmu ne, shi ne wanda muke neman nan. Ga wannan ya zara takobi, wannan ya zara takobi, za a daddatsa shi. Annabi ya ce a'a, tunda ya zo nan magana kisa bai taso ba, ku ƙyale shi. Annabi ya ce a tatso nonon da ya dace, a kawo abincin da ya fi kowane abinci a gida a bashi. Idan gari ya waye sai annabi ya tambaye shi, me kake tsammanin zan yi maka? Sai in ka kashe ni ka kashe wanda ya cancanci kisa, in ko ka ƙyale ni to zan gwada maka ni ma ɗa ne, kuma zan yi abin da ya kamata. Sai da suka yi haka da annabi sau uku, yadda sahabbai suke jin haushinsa, ya kashe kanin wane, ya kashe yayan wane, sahabbai na jin zafinsa. Annabi ya ce ku kwance shi. A'a, aka kwance shi. Annabi ya ce ku bashi doki, aka bashi. Ya ce to kama hanya ka koma garinka. Shi ne sarki a garinsa. Ya kama hanya ya tafi, sahabbai suna kallo, abin da bai musu daɗi ba, amma tunda annabi ya ba da umarni sun bi. Sai da ya nisa ya je wani ruwa ya yi wanka, ya dawo gaban manzon Allah ya tsaya, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Daga yanzu na musulunta kuma na koma ɗalibin manzon Allah. Wani aiki yawa musulunci? Nan take ya ce a bashi izini zai je umaran nan da zai je ba zai fasa ba. Annabi ya ce ka je umararka, amma ba umarar jahiliya ba, ka yi akan shari'ar Allah da manzansa. Yana zuwa garin Makka yana labbaik Allahumma labbaik, suka ji ana kiran Allah ba irin gunkinsu ba. Kowa ya zare kwari da baka zai harbe shi, wani yaro zai harbe shi, wani dattijo ya riƙe shi ce kai yaro bari, innahu Sumama, kiyaye shi, Sumama ne sarkin Yamama, daga garin su ake kawo mana abinci, daga yau in suka datsa abinci mun shiga uku, yaro bari. Ka san idan yara na shegantaka manya ba su hana su ba, in ta dame ta kwaɓe kowa zai ji a jikinsa. Yau washe yasa ake so a samu manyan ƙwarai ai, kaga ai yanzu babba yayi amfani. Ikama hannu sai riƙe ce bari, akwai irin wanda muke zalunta irin su abin nan su Bilal, su Khabbabu, wanda ba su da kowa, ba wannan ba, kiyaye kanka yaro. Da ya gama ya tara mutanen Makka ya ce zan ba ku wata doka guda, daga yau na zama mabiyin Annabi Muhammad. Daga yau wake ɗaya ko ƙwarar abinci ya daina zuwa muku daga gari na har sai kun bi Annabi Muhammad. Haka yayi. Malam yunwa yau gobe, yau gobe, wa'annan da suka kori annabi daga Makka sai ga wasiƙa kuma an tura delegate. Me ke cikin wasiƙar? Ya kai Annabi Muhammad, mutum ne kai mai sada zumunci, kai mutumin kirki ne, kuma ko koro ni ko ba haka ba, kai kaza ne, kai kaza ne, kai ka yi yaƙi da mu, ka kashe maza da takobi, yanzu ɗalibinka yana kashe yara da yunwa, yara a taimaka mana da abinci. Nan take annabi ya ce a rubuta wa Sumama a ce in ji Annabi Muhammad ya ce ya sake musu abinci. Ana gaya mai ya ce sam'an wada'a, ya sake musu abinci. Waɗancan da suke rena mu malam, inda za mu datse musu masara, mu datsa wake, mu janye tumaturin mu, akwai wani shegantaka da wani zai mana ne? Idan mutum ba ya da tarbiyya, ko kwanan nan an kashe mutanenmu haka kawai, aka kai su bayan gari, dama kashe su ake so a yi, kasuwar shanu can bayan gari, ƙasar Inyamurai, aka yi musu kwaf ɗaya cikin dare, aka karkashe na kashewa, aka daddatsa wanda za a datsa. Bahaushe ce in bera da sata to kaji, ka tambayi mutum ka ce uwarwa ta kai shi, duk wanda zai sai kayana ya zo siya anan ya tafi, ba zan kai ba. Kama da yake ba su da zuciya. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan almajiri na manzon Allah ya ba musulunci gudunmawa ko bai bayar ba? Yanzu makiya annabi sun gane annabi yana iya karya su tattalin arziki, yana iya karya su ta inda ba su tsammani. Yanzu za a kiyaye annabi ko ba za a kiyaye shi ba? Kai wani gudunmawa ka ba musulunci? Tun da kake siyasa kaga wanda ya ba musulunci gudunmawa, yanzu ya musulunta amma ya san yana da rawar da zai taka ya taimaki addinin Allah, kuma ya taimaki addini, kuma ya janyo mana daraja, an kiyaye mu. Allah ya gyara zukatanmu. Ya ku yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai tambayi duk wani mai kiwo abin da ya bashi kiwo. Wannan babu fashi. Mu sani cewa daga cikin cikakken tsarin musulunci akwai tsarin siyasa. Musulunci ya zo da siyasa, mu ba ma cewa ba siyasa, akwai siyasa mana, sai dai ba demokradiyya ba. Mutane Suna yin abin da ya dace da rayuwarsu ne da zamaninsu da kuma inda suka samu kansu. Dalilin da yasa muke cewa musulunci baya hana ka yin wani abu a rayuwarka matuƙar bai ci karo da Alkur'ani da sunna ba. Faɗin Allah ta'ala: "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Allah ya ce ka gaya musu sallata da yankana da rayuwata da mutuwa na gaba ɗaya na hannun Allah ubangijin halittu, ba da abokin tarayya. Da wannan aka umarce ni kuma ni ne farkon musulmi. Musulunci addinin adalci. Allah yana umartar ku da adalci da mai da amana zuwa ga masu su. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, Allah ya ce an tahkumu bil adli. Daga ƙarshe muna kira ga duk wanda yake da wani niyya ko wani abin da ya shafi harka ta siyasa. Idan kana niyyar takara, ka roƙi Allah ta'ala takaran nan da za ka yi, in za ta zama alkhairi gare ka Allah ya baka, idan ba za ta zama alkhairi ba Allah ya tsare ka. Domin akwai waɗanda da ba su shiga siyasa ba da mutuncinsu ya ɗore, amma da suka shiga sun fito ba su da mutunci. To rashin ba Allah zaɓi yana kawo wannan. Duk wanda yake so ya tsaya takarar wata kujera, ya duka gaban Allah cikin dare ya ce: "Ya Allah, in alkhairi ne ka bani, in ba alkhairi ba ne kar ka bani ya Allah." Kar ka ce in ba alkhairi ba ne ka mai da shi alkhairi, wato Allah kake ba umarni kenan. To ba za a yi ba. Da kuma haka ba, idan alkhairi ne ya Allah ka bani, in ba alkhairi ba ne ya Allah kada ka bani. To wannan shi ke gwada kai bawan Allah ne kuma ka yarda da tsarin Allah. Ɗaya kenan. Mu da muke zaɓe, kar mu ce sai wane, kamar kuskuren da muka yi muka ce sai Buhari. Ko ba shine kuskuren da muka yi ba? To mun yi kuskure, ya Allah mun tuba. Wallahi ban jin kunyan tuba, ni ban jin kunyan tuba. Mun yi kuskure mun tuba, ba sai wane ba. Ya Allah ka zaɓa mana wanda ya fi zama alkhairi. Yanzu mun daina cewa sai wani, wallahi mun tuba. Mun tuba wallahi. Mun daina cewa lallai sai wane kuma wane ya iya, wallahi mun tuba, mun daina haka. Ya Allah, kai ne mai ilimin da baya da iyaka. Ya Allah, kai ka san gobe, ni ban sani ba. Kai ka san gobe, mu ba mu sani ba. Ya Allah, wanda zai zama alkhairi ga ƙasan nan da addinin mu da al'ummar mu, ya Allah ka bashi. Wanda ba zai zama alkhairi gare mu ba, ba zai zama alkhairi ga addinin mu da al'ummar mu, ya Allah ka hana shi. Ba wanda muke wakilta face wannan addini na musulunci. Jama'a, mu ci gaba da yin addu'a Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.